In baka sani ba, sunan manzon Allah ma daga jikin sunan Allah aka tsago. Hassanu bin Thabit yana cewa wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa rabbul arshi mahmudun fa hadha Muhammadu. Wato Ubangiji ya tsago sunan manzon Allah daga jikin nashi sunan dan ya mutunta shi, ya karrama shi, ya girmama shi. Ubangiji shine al-Mahmud, manzon Allah kuma shine Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'ad, in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani ɗan uwa ya aiko da tambaya game da wata fatawa da ya ji wani malami ya ba da, cewa shin Yahudi da Nasara za su shiga aljanna ko da ba su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba? Amsar da nake bayarwa a nan shine, ba Kirista ba ko Annabi Isa, ba Yahude ba ko Annabi Musa, inda zai yiwu a haƙƙinsu su kafircewa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sai sun shiga wuta, da su ma sun kafirta. Ai ya ishe ka hankali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda Allah ya haɗa sunan shi da nasa. An ce la ilaha illallah, sai an ce me? Muhammadur Rasulullah. In baka sani ba, sunan manzon Allah ma daga jikin sunan Allah aka tsago. Hassanu bin Thabit yana cewa wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa rabbul arshi mahmudun fa hadha Muhammadu. Wato Ubangiji ya tsago sunan manzon Allah daga jikin nashi sunan dan ya mutunta shi, ya karrama shi, ya girmama shi. Ubangiji shine al-Mahmud, manzon Allah kuma shine Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam. Masu kawo waccan shubuha suna fakewa da wata aya ko wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani waɗanda suka yabi wasu daga cikin Yahudu da Nasara, wato Ahlul kitabi, kamar faɗin Allah, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiuna man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, Allah ya ce fala khawfun alaihim falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A wannan ayar Allah ya ce lallai ne waɗanda suka ce mu Yahudawa ne, da Nasara da Sabi'iyawa, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka aikata aiki na ƙwarai, to babu tsoro akan suna da ladansu a wajen Allah, wato aljanna, kuma babu tsoro akan su, ba za su yi bakin ciki ba. To jahilci ne ke kai mutane su riƙa fahimtar nassin Alƙur'ani da ka. Idan muka duba maganganun malamai, za mu ga cewa waɗannan ayoyin da suka yabi Ahlul kitabi suna magana ne akan Ahlul kitabi waɗanda suka rasu tun a lokacin fatara kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gurɓacewar zamani, duk da an gurɓata addinin Annabi Musa da cewa Musa ɗan Allah ne, an gurɓata addinin Annabi Isa da cewa ɗan Allah ne, to amma suna nan akan fitrarsu, suna nan akan addinin asalin na Annabi Musa ɗin da na Annabi Isa ɗin, ba su biyowa masu cewa annaba wannan 'ya'yan Allah ba ne. Suna kan addini har suka mutu, ba su gurɓata wannan addinin ba. To su Allah yake nufi a nan, innal ladina amanu, lalle da waɗanda suka yi imani, kaga musulmai kenan, walladina hadu, da Yahudawa, wan nasara, wasabiuna ila akhirih. Kaga a nan Ubangiji ya yabi Ahlul kitabi wanda suke kan addinin annabawan da Allah ya aiko kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan an aiko Annabi Muhammad, babu wani rai mai imani da imaninsa zai inganta har sai ya yi imani da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Qur'ani shaida ne akan haka. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, sai ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi, sai ce wa kutubihi wa rusulihi. Kaga sharaɗin imanin, sai kai imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar, sannan sai ka yi imani da dukkan manzannin da Allah ya aiko. Allah ce innal ladhina yakfuruna billahi, sai ce wa rusulihi. Kaga sai kafirta waɗanda suka kafircewa manzanni gaba ɗaya. Ko da manzo ɗaya suka karyata, to sun karyata gaba ɗaya. Kamar faɗin Allah, wa tilka adun jahadu ayati rabbihim wa kadzabu rusula. Adawa ne ga su can sun yi musu da ayoyin Allah kuma sun karyata manzanninsa. Kaga ɗaya suka karyata, shine annabinsu, amma Allah bai ce sun karyata annabi ɗaya ba, sai ce wa kadzabu rusulahu. Saboda ka'idar Allah, In ka ƙaryata ɗaya daga cikin manzanni, ka ƙaryata gaba ɗaya. Abin da zai ƙara fito da hakan a fili shine, inda wani mutum zai ce na yi imani da Allah da mala'iku da ranar lahira da manzanni, amma ban yadda da littafin Ƙur'ani da Allah ya saukar ba, ko ban yadda da Attaura ba, ko ban yadda da Injila ba, to ya kafirta. Da mutum zai ce na yi imani da dukkan waɗannan, amma ban yadda cewa kafirai 'yan wuta ba ne, ya yi ridda. Domin kafircewa hakan kafircewa gaba ɗaya abin da waɗancan bayanan, wayancan abubuwan suka zo da shi ne. To saboda haka ya kamata mun hankalta. To saboda haka abin da muke faɗi a nan shine, kowane mutum wanda yake kan wani addini kafin zuwan addinin Annabi Muhammad, yake kan wani saukakken littafi, sawa'un Attaura ne ko Injila, to in ya mutu akai zai shiga aljanna. Amma bayan Allah ya aiko da Annabi Muhammad, in har saƙon manzon Allah ya je masa bai yi imani ba, to makomarsa wutar jahannama. Akwai hadisi ingantacce cikin Sahihu Muslim wanda al-Imam Nawawi ya masa babi a cikin sharhinsa da cewa babu wujubi imani ahlil kitabi bi risalatil Islam, babin da yake bayani akan wajabcin imanin dukkan Ahlul kitabi da manzancin musulunci. Duk wanda ya ƙaryata wannan, to babu shakka ya kafirta. Al-Imam Muslim ya rawaito hadithin, ya ce qala haddathani Yunus ibn Abdul A'la qala akhbarana Ibn Wahb qala wa akhbarani Amru anna Aba Yunus haddathahu an Abi Hurairah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, cewa manzon Allah ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyade, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, babu wanda zai ji labari game da ni daga cikin wannan al'umma, yahudiyun, sawa'un ba yahude ne, wala nasrani, ko kirista ne, thumma yamutu, sannan ya mutu akan wannan addini nasa, walam yu'min billadhi ursiltu bih, bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar. Maza Allah ce face ya kasance cikin yan wuta. Da haka wannan hadisin dalili ne akan wajabcin imani da me manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. A cikin sharhinsa ya kawo fawaid bayan ya yi sharhin wannan hadisi. Daga cikin fawaid din ya ce naskhul milal kulliha bi risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an shafe gaba ɗayan addinai da manzancin Annabi Muhammad. Li'anna dhikra al-yahudi wan nasrani litanbihi ala man siwahuma, ambatan ba yahude da nasara da aka yi, aka ce matuƙar manzancin Annabi ya je masa bai imani ba zai shiga wuta. Wannan dalili ne akan addinin da bai kai nasu ba min babi aula. Ma'ana in an shafe addinin Yahudanci da Nasaranci bayan zuwan addinin manzon Allah, to babu shakka addinin da ba wannan ba kenan min babi aula. Malam ya ce idil yahudu wan nasara lahum kitab, domin da Yahudu da Nasara suna da littafi. Fa idza kana hadha sha'anuhum, in wannan shine sha'aninsu, ma'a anna lahum kitaban fa ghayruhum mimman la kitaba lahu min babi aula. In su da suke da littafi an shafa hukuncin littattafansu, an tabbatar da na Qur'ani, kenan waninsu min babi aula a kafirta shi. Abin da zai fito ma da hakan a fili shine ka ɗauki tsakanin Yahudu da Nasara, me ya haɗa su gaba? Yanda Yahudu da Nasara a yau suka kafircewa manzancin manzon Allah, to ai haka ce ta faru tsakanin Annabi Isa da Yahudawa. Yanda a yau da Yahudu da Nasara suke ƙaryata manzon Allah, haka Yahudawa suka ƙaryata Annabi Isa a lokacin da ya zo musu. Lokacin da Annabi Isa ya zo yana kiran su zuwa ga Allah, sai suka ce ai dan zina ne, babarsa zina ta haifar, suna cewa babarsa karuwa ce. Abin nan muke so mu gane, Annabi Isa bawa ne, ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, sai dai mafificin ne daga cikin mafifitan manzanni, ba dan zina ba ne kamar da Yahudawa suke faɗi. Abin da nake so in kai mu shine, yanda Yahudu da Nasaran suka ƙaryata Annabi Muhammad suka kafirta, to ai haka Yahudawan suka ƙaryata Annabi Isa a zamaninsa kuma suka kafirta. Duk Kirista yana da aƙidar cewa ba Yahude dan wuta ne, saboda me? Bai yi imani da Annabi Isa ba. To haka al'amarin yake, lissafin yanda ya taho tiryan tiryan, sai ka yarda da dukkan manzannin da Allah ya aiko sannan ka zamanto mumini. In ka kafircewa ɗaya, ba ka da wata alaƙa da musulunci ta kusa ko ta nesa. Wannan ita ce amsa. A ƙarshe ina ƙara jan hankalin mutane su san a wajen wa za su karɓi ilimi, su kiyaye irin waɗancan gurɓatattun malamai 'yan kwangilar Yahuda da Nasara.
Na gode da kuka ba da lokacinku domin kallon wannan tasha Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.